أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare mu, muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu, Allah ka iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin mallaka, wanda ake haɗa soyayya tsakanin mutum da mutum. Ana haɗa soyayya tsakanin saurayi da budurwa, ko tsakanin budurwa da saurayinsa, ko tsakanin mata da mijinta, ko tsakanin miji da matarsa. Ina fata an gane. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Idan ya kasance ke a matsayinki budurwa kina son wani, kuma daga ƙarshe yana neman ya yaudare ki, da Allah ki je ki haɗa wannan sirrin, amma dan Allah kar a yi mugunta da wannan sirrin. Duk wanda ya yi mugunta da wannan sirrin, wannan laifin yana kanka. Domin mu mun bada wannan sirri ne don taimako al'umma. Saboda akwai waɗanda sai dai su dinga yin soyayya da yarinya, idan aka ce magana aure ya taso, sai su neman gudu, su neman gudowa. Ina fata an gane. Ko a matsayinka na saurayi, kana so wata yarinya kuma kana so ka aure ta, ka kashe mata kuɗi, ka kashe mata kuɗi. Sannan saura kaɗan a ce wai aka fara yin magana aure, sai ta dinga nema ta ajiye ka. Ina fata an gane, sai ka je ka yi mata wannan sirrin. In Allah so ya yarda, sai ka aure ta, ba inda za ta. Na wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing don al'umma na bi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun foto wanda ake so a mallaka. In dai ya kasance kai ne kake so, ke ce kike so ki mallaka namiji, tana son ka, da tana son ka, sai daga ƙarshe an fara yi magana aure yana neman gudowa. Dan Allah ki yi masa wannan sirrin. Ba inda za shi, sai ya aure ki. Kamar yadda Hausawa suke cewa, mutu ka raba takalmin kaza. Na'am. Sai ki samu fotonsa wanda shi yana cikin foton, cikakkensa yana cikin foton nan. Idan kin samu wannan foton, sai ki rubuta sunanki, kai da kike so ki yi masa wannan aikin, sai ki rubuta sunanki a bayan wannan foton nasa. Shikenan, sai a je a haka sabon kabari, sai a binne wannan foton tare da niyya. Insha Allahu, mutuwa ka raba takalmin kaza, sai ya dawo gare ki, sai yanda kika yi da shi, sai yadda kika juya shi. Kuma haka ma in dai namiji ne, idan kika haɗa kamar yadda muka yi bayanin nan, in dai kina so wata, sai ki nemi fotonsa wanda complete foton, suranta yana cikin foton, taswirinta da baki ɗaya yana cikin foton, sai ka rubuta sunanka a bayan foton. Idan ka rubuta sunanka a bayan foton, sai ka je ka samu sabon kabari, sai ka binne wannan foton tare da niyya. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, sai yadda ka yi da ita. Amma da Allah kar a yi zalunci da wannan sirrin, domin duk wanda ya yi zalunci da wannan sirrin, kai ga Allah. Mun ba da wannan sirrin ne saboda masu yaudara. Allah ban ya samu dace. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, a nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abun da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa.
Domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana share don al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allah Ubangiji ya zaɓo mana mata ta gari, kuma Allah Ubangiji ya zaɓo mana miji na gari dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.